Jama'a barkanmu da warhaka, ga takaitattun labarun Jakadiya tare da ni Ismail Abba. Wasu gungun ƙungiyoyin 'yan bindiga biyu a Najeriya na shirin kai har-hare a yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da kuma kudu maso yamma, kamar yadda wata sanarwa da ta fito daga hukumar tsaro ta Civil Defense ta bayyana. Sanarwar mai kwanan watan 25 ga watan Yulin wannan shekarar da muke ciki da wakilin jaridar Daily Trust ya gani a ranar Talatan nan ya bayyana jihohin Lagos da Katsina da Zamfara da Kaduna da Kogi da kuma babban birnin tarayya Abuja a matsayin wuraren da za a kai hare-haren. A cikin sanarwar, hukumar NSCDC ta ce ta samu sahihin bayanin sirri da ke nuna cewa 'yan ta'addan Boko Haram da ƙungiyar IS sun haɗa mayakansu tare da tura manyan makamai kamar bindigogin kakkaɓo jiragen sama da wasu manyan bindigogi masu sarrafa kansu domin kai wani mummunan hari a jihar Katsina, wato jihar shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Sai dai kakakin hukumar NSCDC Shola Odumosu da aka tuntube shi ya shaidawa wakilin majiyar jaridar Jakadiya cewa rahoton da aka fallasa ba daga hukumar su ya fito ba, ya ce babu wata sanarwa game da hakan. Biyo bayan ikirarin ƙungiyar ISWAP na kai hare-hare a babban birnin tarayya Abuja, babban sufetan 'yan sandan ƙasar ya ba da umarnin a tura ƙarin jami'ai zuwa wasu muhimman sassan babban birnin. Kafar sadarwa ta BBC ta ce batun na zuwa ne a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan ƙasar ya fitar, inda ya ce babban sufetan Usman Baba Alkali ya ce wa rundunar ta ɗauki duk wani matakin da ya dace wajen tsaurara tsaro a birnin Abuja da kewaye. Sanarwar ta ci gaba da cewa wannan ne ma ya sa babban sufetan ya ba da oda a tura ƙarin 'yan sanda a dukkan muhimman wuraren da ke birnin. Babban sufetan ya buƙaci sashen tattara bayanan sirri na rundunar da ya ƙara ƙaimi wajen tattara bayanai tare da haɗa gwiwa da sauran hukumomin tsaro domin sada bayanai da nufin inganta tsaro. Sannan kuma ya buƙaci jama'a da su ci gaba da kasancewa cikin kula da kuma ba da haɗin kai ga jami'an tsaro ta hanyar samar da bayanai da za su taimaka wajen kare su daga aika-aikar miyagu. Sanatocin Najeriya na jam'iyyun adawa a jiya Laraba sun fice daga zauren majalisar dattawa a fusace bayan yin watsi da ƙudurin da suka gabatar na tsige shugaba Buhari. Rahotanni sun ruwaito cewa 'yan majalisar na jam'iyyun adawa sun baiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wa'adin makonni 6 da ya kawo ƙarshen matsalar tsaro da ƙasar ke fama da ita. Haka zalika sun kuma yi barazanar tsige shugaban matuƙar ya kasa magance matsalar cikin wa'adin da suka bashi. Shugaban marasa rinjaye na majalisar Sanata Phillips Aduda ne ya gabatar da ƙudurin a gaban zauren majalisar, inda ya roƙi shugaban majalisar Ahmad Lawan da ya amince majalisar ta tattauna batun tsaro da kuma na tsige shugaban ƙasar. To sai dai shugaban majalisar dattawan ya ƙi amincewa da batun ɗan majalisar, yana mai cewa samsam ƙudurin bai dace ba. Majalisar Dattawan Najeriya na shirye-shiryen gayyato gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele domin samun bayani daga gare shi game da faɗuwar darajar kuɗin ƙasar, wanda hakan ya ƙara jefa 'yan ƙasar cikin matsin tattalin arziki. Majiyar Jakadiya ta BBC ta ce jaridar Punch ta ruwaito cewa sanatocin sun bayyana damuwarsu akan yadda yanzu ake canza dala ɗaya akan kusan naira 700. Sun ce abin baƙin ciki ne kuma abu ne da yake buƙatar ɗaukar matakin gaggawa. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Nasarawa ta damƙe wani jami'inta mai muƙamin inspekta bisa zargin yi wa wata 'yar ƙanwarsa 'yar shekara 15 fyaɗe tare da yi mata cikin shege a jihar Nasarawa. Ƙungiyar lauyoyi mata ta Najeriya wato FIDA, wadda ta tono labarin afkuwar lamarin, ta ce za ta ci gaba da bin diddigin batun har sai ta tabbatar an hukunta duk wanda aka samu da laifi a lamarin. Wasu bayanai da kafar BBC ta samo daga hedikwatar rundunar 'yan sandan a Lafiya, babban birnin jihar Nasarawa, sun nuna cewa an damƙe jami'in ɗan sandan mai muƙamin sufeto wanda ke aiki a sashen tattara bayanan sirri a wannan runduna. Barista Rabi'atu Ibrahim Adara, wadda ita ce shugabar ƙungiyar FIDA reshen jihar Nasarawa, ta bayyana cewa tun farko sun samu rahoto ne daga wata cibiya ta tabbatar da adalci da zaman lafiya, inda suka yi musu bayani kan wannan lamari. Ƙarshen labaran kenan. Ismail Abba daga nan Jakadiya a Katsina nake cewa sai an ku.